A tafa yar Annabi Muhammadu. Wallahi Fatima ce da rabo, Fatima ce, wallahi Fatima ce da rabo ko kiyama. Ya jalala Allah na faɗa. Ba shi da ɗa. Dukkan aka kowa da al'azizu ya haskarin azizin zamani tun azal. Allah ta salatin salamu, zakirai mu tsara mu gamu. Ya fawo ne gane yanzu da mu, ne bishara jirgin da ba a saba sanadi. Kamun na je na zauna na zuba, zan gaida wanda shi ne a gaba. Sarkin da san halittar rafa, ba kamar shi baban ne kuma da fati. Ita fada ma musamman take ne, mazan gidan da kowa uku ne. Tare su zauna haka ne, za su zauna don babu ne, ladabi ne da sauƙi. Da za a ba su aikin su yi, girman su ne mukamin su a yi. Hikima yi wani mai yanayi, don a gane aikin rasuli shi ne da cikar cikin salati. Ya ce gare su sun kai adadi, bayan rasulu su ne madadi. An gane zai na ya faɗi, sun fi ƴaƴa ƴaƴan rasulu babu kamar su kai wa fati. A tafa yana ɗan Muhammadu. Ita Fatima fahimta aka yi, mai sanda ne ya mai gwadayi. Ba asalin da sai dai tabi, sadika ce matar Aliyu ƙofar ilimi da ke wa bai. Mai kinta bai da aiki a gari, jirginsa bai da birki hadari. Ya zo shi bai da aiki na gari, so daban ne ƙaunar batuli ne a idona na adasi.
Gayi nan, gayi nan.
Kaka da kyau ki zauna na
Ai ba sa baya.
ya arzikin amanar ƙauna. Bege ka tashi je ka tsuguna, na ji zauna waƙa Husaini ni ko Hassan ne ko Hassan ne. Baban su kuma ba ku da tamka, matar Aliyu kun riƙe doka. Abu da ne cikar duka kaka, shi daban ne Allahu ne yake masa zance cikin salati. A sake tafa yar manzon Allah. Mai sabari da tsori a jiki, mai tausayi da girmama baki. A Madina babu gunki ɗauki, mun fahimta Allahu la ilaha illallah muna salati.
Hannunta har da zobe, naman da an kaɗaɓe. Ranar da za a rabe ta zo, kwakwai wata kowa ya sunkuya masu gari ne a tsaye.
Wallahi Fatima ce, garbo Fatima ce, wallahi.
Inda babu wahala ne, sunan shi ma kaɗai madara ne. Begen kisa ji dawar kare, ni ga naune na je garin da ba shi da datti ko a titi.
Wallahi Fatima ce,
Yaya biyar gare ta, ran Juma'a huta. Mata ku zo ku ganta, kyau ne ya wadata mai kwarjinin kamala da jiki kuma. Asalin garin da Allah ya yaba, nan ne baki a rauda a gaba. Nan ne Madina rawa ta zuba, har busa kowa ya ce wa Allah ta sane zaman titi.
A sake sabuwa ƴar manzon Allah. Fatima ce, wallahi Fatima ce, da rabo ko kiyama.
Titi ba zai kamar ai maka ba, launi da kyau kama suka ɗiba. In ta fito sahabu na duba za su miƙe domin kamar na suke yi har a Muhammadu, kamar da na ambata, zan yi kasida guda ɗaya, kuma na yi kasida guda ɗaya. Idan kowa ya kammala bayan asuba kenan, insha Allah.
Jikan annabi, abin da ya kamata a
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai girma a sai Mala Awal Umar Gawo ya gabatar, ya ce wannan taron jama'a baya buƙatar dogon bayani, wannan gaskiya ne. A takaicen takaitawa, ina so in gaya mana ku bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka sani, duk wanda ka gani a nan gurin bakon Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da Annabi Muhammadu, da wanda ya zo kurkusa da wanda ya zo nesa, Allah ka saka mashi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku yi haƙuri, ba mu da abin da za mu ba ku. Kowa soyayya ce ta kawo shi, dama bai zo don komai ba, ya zo don Annabi Muhammadu. To a taƙaice sai dai in ce Allah ka saka mana da Annabi Muhammadu. Dukkanin wanda ya zo wannan guri da nau'in buƙata ta alkhairi a cikin zuciyar shi, Allah ka biya mishi dalilin rawanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ka zagaya, maza da mata, yara da manya, masoyan Annabi Muhammadu ne. Idan na ce zan kama suna za a waye gari ban gama ba, amma a dunkule ina kowa da kowa fatan alkhairi. Yadda muka zauna a wannan mazauni, Allah ka sa mu zauna a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina Maulana Asayidi Sidi Ma'ruf barka da zuwa da fatan alkhairi, da shi da yan uwa yadda suka zo wannan guri lafiya, Allah ka musu arzikin sauka lafiya. A bana na yi kasida akalla ta kai guda biyar ko shida da ta ma'aiki, kamar da sai Mala Awal Umar Gawo ne faɗa, ya ce za ka iya jin ta Annabi, za ka iya jin ta sai na Fatima, amma zan karanta kasida guda ɗaya a taƙaice, kasantuwar ga yan uwa banda an saba hakan ma ba za a yi ba, zan ce na yi abuwa saboda abuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.